Masu kallo da masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Ilimi Gishirin Rayuwa, wanda kuke kallo da kuma sauraro daga nan Muhasa TV a kan decoder Star Times tasha ta 170 da kuma Muhasa Radio a kan mita 92.3 a zangon FM a cikin birnin Kano. Tare da ni Hassan Abdu Mai Blouse. To masu kallo da masu sauraro, kamar yadda aka sani, wannan shiri na Ilimi Gishirin Rayuwa shiri ne wanda yake nazari dangane da abubuwan da suka shafi ilimi na addini na da kuma na zamani, inda muke duba batutuwa daban-daban, muke kuma gayyato baƙi daban-daban daga ɓangarori da dama na ilimi. A yau cikin ikon Allah shirin namu zai tattauna ne da wato shugaban kwamitocin ilimi ko kuma kwamitocin al'umma da suke taimakawa ilimi, wanda aka fi sani da SBMC ko kuma Al'umma Gatan Makaranta, wato Tijjani Haladu Baraya, wanda a daidai wannan lokaci muke tare da shi, kuma za mu tattauna da shi dangane da ita kanta wannan wato ko wannan kwamiti na Al'umma Gatan Makaranta, wato SBMC, da kuma irin taimakon da yake yi wa ilimi a matakai daban-daban. Malam Tijjani Haladu Baraya, barkanka da shigowa cikin
Assalamu alaikum.
Na'am. To akwai buƙatar ka ɗan yi wa masu kallo da masu sauraro bayani akan takaitaccen rayuwarka ko wani abu makamancin haka, ko matakin da ake kai a daidai wannan lokaci.
To alhamdulillahi, a yanzu dai matakin da ake kai shine wannan shugabanci na ita Al'umma Gatan Makaranta SBMC, wanda ita an zaɓa ne ko an ƙirƙire ta ne don a shigo da al'umma wajen tallafawa ilimi. Kuma ita SBMC ta kafu ne a cikin shekara ta 2005, lokacin da majalisar kwamishinoni na ilimi na Najeriya suka zauna ƙarƙashin shugabancin minista na ilimi, sai ga dacewar cewa a kafa SBMC a Najeriya, domin a wasu ƙasashen an gwada, an ga cewa ita gwamnati kaɗai ba za ta iya bada ilimi ba, dole sai al'umma sun shigo. Kuma al'umma nan suwa? A nan ana nufin waɗanda suke maƙwabtaka da makaranta, ko kuma wanda su ne suka fi kusanci, ‘'ya'yansu ne a ciki makarantar, a cikinsu take, rayuwarsu duk gaba ɗaya.
Kamar dai 'yan unguwa.
Kamar 'yan unguwa ko kuma 'yan alƙarya, in karkara ne za ga wannan makarantar a ciki ake yin komai. To irinsu ake zaɓowa a ce a zo a kafa wannan kwamiti. To a wannan shekara ta 2005 da aka tabbatar cewa a je a yi, an ba wa gwamnonin jihohi cewa su je su kafa SBMC a makarantu. To yanayi ne na kafin ka zaƙulo mutanen, akwai abin da ake cewa community engagement. Sai an tafi da ma'aikatan hukumar ilimi bai ɗaya da kuma masu raji akan harkar ilimi, wato CSO. Shine za a shiga cikin gari ko cikin unguwa a sanar da mai gari ko mai unguwa cewa ga wani abin alkhairi da ya zo, ana son a shigar da al'umma cikin tafiyar da harkar ilimi. To a wannan lokaci, saboda yanayin kuɗin da za a ce an ɗauki wancan, an ɗauki wannan a shiga, akwai DFID a wancan lokacin, yanzu kuma ana ce musu FCDO, wato Department of Foreign International Development, yanzu kuma ake ce musu Foreign Commonwealth Development Office. To su a wancan lokacin sai suka ce ba za su taimaka Najeriya su ɗauki
Wato kamar ƙungiyar raya wato ƙasashen rainon Ingila.
raya Ƙwarai da gaske, ka ba ta fasara. To a wannan lokacin sai suka ce ba za su ɗauki nauyin jihohi guda shida. Jihohin nan guda shida kuma sai suka kafa mata wata hukuma wanda ake cewa Education Sector Support Program in Nigeria, ESSPIN. To su wannan ESSPIN ɗin sai suka zaɓi jihohi guda shida. A shidan nan akwai Enugu, akwai Jigawa, akwai Kano, akwai Kaduna, akwai Kwara, akwai Lagos. Su ne jihohi guda shida.
Wato an tattaɓa ɓangarori na Yankuna, eh.
na ƙasar. Eh, to wannan jihohin guda shida sai aka ce su kuma su je a yi wannan community entry ɗin. Wato a je a lalubo mutanen da ya kamata su shigo. To abin da ake dubawa, akwai abin ƙwarara guda biyu. Ɗaya, za a lura da waye ke da kishin al'ummarsa. Na biyu kuma wanda yake da sha'awar harkar ilimi. To su ne ake son su shigo ciki. Kuma ana son ya kasance aƙalla wanda baya aiki ya ritaya. Domin dan makaranta tana buƙatar shi a kowane lokaci, zai iya kawo gudunmawarsa.
A gan shi.
Ko kuma ba wanda da yake da zaman kansa, wanda a kowane lokaci aka neme shi zai iya zuwa ya bada gudunmawa. To a wannan lokaci mu a nan Kano sai Allah ya sa aka zaɓi a ƙananan hukumomi guda uku. Amma duk wannan bayanin da na yi na yanko ne daga shekara ta 2005. Amma da kafawa na ESSPIN ɗin da zaɓar jihohin ya taho har shekara ta 2010. Inda har ita ESSPIN ɗin ta sa aka yi kundi wanda shi zai guiding ɗin jihohi yanda za su tafiyar da Zai jan gora.
Zai yi jan gora.
Kuma zai jan gora ga ita kanta membobi na ita wannan kwamiti ɗin. To a wannan lokaci sai aka zaɓi ƙananan hukumomi guda uku kamar da nake faɗa. Mu a nan sai aka ɗauki, aka yi la'akari da birni, kusa da birni da kuma karkara. To birnin sai aka ɗauki ƙaramar hukumar Fagge. Kusa da birni aka ɗauki Ƙwaryar birni.
Ƙwaryar birni ke.
To sai kuma aka ɗauki ƙaramar hukumar Kumbotso.
Wadda take tsaka-tsaki.
Wacce ke tsaka-tsaki. Da aka ɗauki ƙaramar hukumar Kumbotso, a karkara kuma sai aka ɗauki ƙaramar hukumar Albasu. To kaga sai aka samu makarantu guda uku. To a wannan lokacin, a ƙananan hukumomi guda uku, a wannan lokacin an zaɓi, ba wai kowace makaranta ce ta wannan ƙananan hukumomin aka ɗauka ba, tunda gwaji ne. Ana so a ga abin nan zai yiwu, ribar da aka samu a ƙasashen waje da kuma tunanin
Tasirin zai za a same shi a nan.
Yawwa, da kuma tunanin da su kansu kwamitin ilimi na ƙoli na ƙasa ya yi. To da aka zo aka yi wannan community entry, shine aka zaɓo mutane. Aka ESSPIN ta ba su horo, aƙalla an ba da horo wajen kashi 7. Daki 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 haka. Bayan an yi wannan daki daki ɗin kuma sai aka zo aka ce to a zo a gwada su. Su shiga makarantarsu, su tafiyar da makarantarsu, su kawo taimako, su tafi cikin al'ummarsu, su wayarwa da al'umma kai don a samu taimako. Abu na farko da aka fara nuna shine al'umma su yadda a makarantar nan ba ta gwamnati ba ce, tasu ce. Domin 'ya'yansu ne a ciki, a makarantar a cikinsu take, so da haka sun fi kowa kusantaka da ita kuma sun fi kowa amfana da ita. To ya kamata a ce su ɗauke ta ta zama tasu. Shine ake fara cewa ownership. Ana so ya zama da al'umma sun ɗau ownership.
Kamar kuna ganin kuna jin ta a mallakin
A mallakin ku. Yanda duk wani abu da ya same ta zaka je kai ta shafa. To a wannan lokacin irin abubuwan da aka koyar, akwai wani abu muhimmi da aka koyar, wato jadawali na buƙatar makaranta wanda ake yin shi duk shekara. To na jadawalin a wannan lokacin ne zaka nuna buƙatar makaranta.
Me makaranta take buƙata? Menene wanda su wannan kwamitin al'umma gatan makaranta za su iya? Wanne ne ba za su iya ba? Wanda ba su iya ba, ya za a yi su aiwatar da shi? Ta wace hanya za su samu gudunmawa? To shi yasa za ga shi wannan kwamitin a buɗe yake member ɗinsa. Za ga akwai ɓangaren wakili na mai gari ko mai unguwa, akwai na malaman addini, akwai na ƙungiyar iyaye da malaman makaranta, akwai na malamai, akwai shi kanshi headmaster ko principal, sannan akwai ƙungiyar masu sana'ar hannu da take cikin wannan al'umma, su ma ana buƙatar mutum biyu. Sannan akwai ƙungiyoyin ci gaban al'umma irin Community Development Association. Sannan akwai wakiliya ɗaya ta daga wato ƙungiyar mata, Women Organization. Sannan akwai ɗalibai da suke cikin makarantar guda biyu wakilci su ma. Sannan akwai tsofaffin ɗalibai su ma guda biyu wakilci. To in ka haɗa wannan shi zai baka 17. To a cikin wannan 17 su za su zauna a junansu su ce mun fidda wane zai mana shugaba.
Ba tare da la'akari da kila ko girmansa ko wani abu makamancin haka.
Su za su zauna a 17 su ga cancanta su zaɓa. Kuma wannan membership da na kirawo, ita wannan membership na SBMC voluntary ne, sa kai ne. Sa kai ne ka taimaka wa al'ummarka. Sannan ba a la'akari da siyasa. Saboda magana ce ake ta al'umma baki ɗaya. Idan ka zo ka ce za ka yi siyasa, to wani ɓangaren da kake ne kaɗai za su taimaka al'ummar wajen, ko a'a kowa ake so ya zo ya taimaka? To shine yasa ba a sa siyasa a harkata. Harka ce wanda yake duk wanda zai zo, zai zo ne fi sabilillahi ya ba da gudunmawa domin shi ma ya ba da, ya nemi wato lada na cewa ya tallafa wajen harkar makaranta, ya tallafa yara sun shiga makaranta, kuma ya sa ido yaran nan suna zuwa makaranta har a ce sun gama. To wannan irin abubuwan kaɗan da yake da aka ba da horo a kai kenan. To na yanke can baya domin bayanin ne sai ina wannan yana shigowa wannan.
Wani yana shiga.
Kaga kafin na zo ga maganar members ɗin guda nawa ne, mambobin da ya kamata, ina magana akan su waye ko kuma wani dalili ne sannan ita SPIN ta har ta ba da tallafi. Babban dalili shine ana son lallai lallai shi wannan kwamiti ya zamana, wato ya zamana bridge, wato kamar gada ce tsakanin al'umma da makaranta da kuma hukuma.
Da gwamnati.
Da gwamnati. Alal misali, mu ɗauki wannan unguwa da muke ciki yanzu, ta Daurawa kenan ko?
Kundila.
Kundila, yawwa, ta Kundila. Sai kasance cewa kwamitin SBMC suka lura cewa makarantar nan kwano ya lalace. Kaga ba sai an jira cewa gwamnati ta yi ba, sai su yi. Amma sai suka ga cewa suna buƙatar aji wanda za a gina, ko kuma a'a suna buƙatar malami. Shi ko ɗaukan malami in dai ba voluntary ba, gwamnati take ɗauka. To a wane yanayi hukumar makaranta ba za ta iya tunkarar gwamnati ce tana neman malami ba. Amma shi wannan kwamiti ɗin da yawun al'ummar wajen za su rubuta cewa makarantarsu suna da yawan ɗalibai kaza, amma malaman su kaza ne, saboda haka malaman ba su isa ba.
Akwai buƙatar ƙari.
Akwai buƙata, malaman su akwai gibi.
To za mu dawo.
Na'am.
Masu kallo da masu sauraro, kada a sha'afa, muna tattaunawa ne a cikin shirinmu na Ilimi Gishirin Rayuwa tare da Malam Tijjani Haladu Baraya, wanda yake shine shugaba na kwamiti na wato iyaye ko kuma al'umma gatan makaranta, wanda aka fi sani da SBMC na Kano gabaki ɗaya. Za mu je hutun taƙaitaccen lokaci, idan mun dawo za mu ɗora.
Masu kallo da masu sauraro, barkanmu da dawowa cikin wannan shiri na Ilimi Gishirin Rayuwa, wanda muka je hutun takaitaccen lokaci, inda kuma ni Hassan Abdu Mai Blouse nake gabatar da shi a daidai wannan lokaci, kuma muke tare da Dakta, wato muke tare da Malam Tijjani Haladu Baraya, wanda yake shine shugaban kwamiti na wato al'umma gatan makaranta na Kano gabaki ɗaya. Malam Tijjani Haladu Baraya, mun dawo.
To, masha Allah.
Ka fara kwararo bayani ko shimfiɗa dangane da ita kanta SBMC da kuma yadda aka kafa ta da ma manufofinta, wanda kuma na dakatar da kai, da me zaka ɗora?
Yauwa, abin da zan ɗora a kai, alhamdulillahi, mun dawo daga hutu. Abin da zan ɗora a kai shine, kamar da na ce, makarantu 312 suka fara cin riba ganiyar ita wannan SBMC a wannan ƙananan hukumomi guda uku. To, ganin yadda wa'annan makarantu suka karɓu ga al'ummarsu.
Tunda daman gwadawa aka yi.
Daman gwada aka yi. Za ka ga yara 'yan unguwa da ba sa zuwa makaranta, wannan kwamiti ya wayarwa da iyaye kai, an dawo da su. Yaran da iyayen suka rasu marayu ne, ba za su iya sayan uniform ba, wannan kwamiti ya sai musu. Yara wanda yake littafi ne ba su iya ba ko fensir, wannan kwamiti ya sai musu a wannan lokaci. Sannan inda yake tebur ne ya lalace ko kwano ya huje, maimakon a ce sai an ɗau lokaci, to yanzu za ka ga wannan kwamiti ɗin su suka yi. To ganin wannan ribar da aka samu, ita hukumar ilimi bai ɗaya UBEC da take Abuja sai ta ga Kano an ci riba a wannan ƙananan hukumomi guda uku. Sai ta ce to bara ta ƙara nata hoɓɓasan ita ma. Ta ɗauki kowace ƙaramar hukuma 44 a Kano, ta ɗauki makarantu shida shida. Ya baka 400, 264. To wannan makarantu shida shidan shine aka sake wa training su ma. Wato kaga an samu ƙari kamar su wannan Fagge da Kumbotso da Albasu.
Da Albasu.
Idan sun samu ƙarin makarantu shida shida. To sai ya kasance adadin makarantun sun ƙaru daga 312 ga 264, shine baka 570 da 80. To wannan ya sa da tafiyar ta tafi dai again, sai mai girma gwamna na wannan lokacin, ina jin shekara ta 2013, shi ma ya ga amfanu. Saboda da yanda za ka ga kana tafiya ka ga iskar kwano ta ɗauke, 'yan gari babu ruwansu, ai kayan gwamnati ne. To yanzu 'yan gari za su je su ɗauke kwanon su dawo da shi.
Wato an sa musu wannan kishin.
Kishin su karɓi cewa harkar makaranta harkar Ta kowa ce.
Ta kowa ce.
Sai shi ya ce to ai ya kamata sauran makarantun jihar Kano, tunda a wannan lokacin adadin makarantun bai fi 5,880 ba. Sai ga cewa to ai ya kamata yanzu guntun 4,500 da wani abu wanda su babu wannan SBMC ɗin, a je a kafa. Gwamnati ta ɗauki nauyin ɗauko 'yan civil society wanda za su ba da horo, aka tafi aka bazama sauran duk ƙananan hukumomi 44, sai da aka tabbatar cewa kowace makaranta a jihar Kano ta sami wannan kwamiti ɗin. To irin wannan abubuwan ne suke tafiya har ita kwamiti na ƙasa, wato majalisar ƙoli ta ilimi, wanda ke kowace jiha tana samun wakilci na kwamishinan iliminta. A wani zama da suka yi na namba zama na 61 a cikin shekara ta 2015, sai suka ga cewa ya dace kuma maimakon primary school kawai su ci wannan ribar, to a shiga secondary school. To a lokacin sai suka gyara littafin jagora, wato shi national policy, sai aka gyara shi, ya shigo da maganar secondary school.
Manhajar ilimi.
Wani manhajar ilimi ya shigo da harkar secondary school. To ana nan aka
Daman ita ce tambayar da zan ce, wai shi wannan kamar kwamiti na SBMC a wane matakin ilimi yake aiki? Firamare ne, sakandare ne, ko gabaki ɗaya, ko ma har ya haura sama?
A bai haura sama ba dai tukuna. Yanzu ana nan akan an yi gwaji primary an ga ribarsa, yanzu an shiga secondary.
Shine tun 2015 da aka yi wannan policy ɗin ba a sake wani ba.
Shekara ta 2015.
Da aka yi policy na cewa a shigo da makarantun secondary school, to ba a sake wani ba. Ka san shi tunda harkar policy irin wannan kullum canjawa yake. Wani abu zai iya tasowa na buƙatar al'umma, dole za ka shigar da shi don ya zama na doka. Alal misali, yanzu kamar annoba da ta faru wanda ba ma fata a cikin shekara ta 2020 ta COVID-19, yara suka daina zuwa makaranta, aka rasa ya za a yi, komai an rufe. To me ya kamata a yi don kada ilimi ya tsaya? To kaga irin wannan issues ɗin idan sun zo, dole sai an sake bibiyar wannan policy ɗin don a san irin wani mataki da za a ɗauka in irin wannan abin ya faru. Bayan wannan kuma, kamar yanzu misali na matsalar yanayin canjin yanayi, climate change, shi ma ga duk wani abu ne wanda yake da ba a san da shi ba, amma yanzu yana tasowa. To duk irin wannan kana yin policy kullum kana waiwaya ka ga wani irin buƙatu ne. Kuma babban abu ma kuma, idan ka kula, ana ta yawan cewa muna da yaran da ba sa zuwa makaranta. To wani irin matakai wannan kwamiti yake? Babban abu da yake shine
To za mu zo wannan matakai. Misali, akwai wata magana mai muhimmanci da ka yi wadda ka bayyana cewa dukkanin waɗanda ake sa a waɗannan kwamitoci na SBMC aiki ne na sa kai, ba maganar biya ba ce. To ba a biyan kowa kenan a ciki?
Ba a biya. Ai daman harka ce wanda ake son, shi yasa na gaya ma ana son wanda ke da zaman kansa, ba aikin gwamnati yake ba ko aikin kamfani, yanda in an buƙace shi ya zamana ba shi da lokaci. Amma ana son wanda yake da lokacin kansa kuma yake da kishin a ilimi, yake kuma da sha'awar ci gaban al'ummarsa. To su ne ake ɗauka a yi. Kuma kamar yadda na faɗa, kwamiti ne wanda yake ba wai siyasa ba ce ba. Misalin ce kai zo ka shiga ko wane zo ka shiga, a'a, community ɗinta ake, al'ummar ku, unguwar ku ko karkararka su za su ce mun ga dacewar wane da wane da wane su shiga cikin wannan kwamiti ɗin. Ba kawai kai kana zaune ba ne ba ka ce bara ka ba da sunan Tijjani Baraya. Ba haka ba ne ba. Eh, saboda abin da ake so ɗorewar abin. Idan ka kawo wanda yake ba shi da kishi, kawai wataƙila nauyin ka yake ji ko ba shi da sha'awar abin, tafiyar ba za ta yi nisa ba, za ta yanke. To wannan shine babban dalilin da yasa ba a son a shigar da wanda yake ba shi da kishi ko ba shi da sha'awar abin. In aka samu wannan, za a iya samun yankewar tafiya ɗin. Eh, na'am.
To yanzu duk da lokaci ya fara hararan mu, misali yanzu ya aikace-aikacen SBMC a yanzu?
To a yanzu zan iya ce ma an ci riba matuƙa da gaske. Riba ta farko shine da yaran da ba sa zuwa makaranta an yi gangamin neman dawowarsu makaranta. Waƴanda suke buƙatar tallafi an tallafa musu a ƙananan hukumomi daban-daban. Ya danganta ga wace irin matsala ce wannan SBMC ɗin suka gani a ƙaramar hukumar su suka yi wannan yunƙuri na dawo da yara. Sannan kuma an samu nasara wajen kwamitin al'umma gatan makaranta da ya fahimci cewa makarantar nan tasu ce, ba ta gwamnati ba ce ba. Riba ta gaba kuma shine da idan wani abu ya lalace a makaranta, shi sakataren ilimi na ƙaramar hukuma sai ya yi dogon rubutu. Rubutun zai faro ne tun daga wajen headmaster. Amma yanzu babu ruwansa, kwamiti kawai zai gaya wa shi headmaster cewa a zo gashi gashi. So shi kaga kwamiti su ne za su rubuta wa, za su zauna, ba sai an rubuta na sakataren ilimi ba, su ga menene ake buƙata. A isu isu sai su nemi abin da ake buƙata. In gyaran kujera ne, in kwano ne ya ɓalle, a'a alli ne babu, ko wani abu dai wanda yara suke buƙata don koyo da koyarwa. Wanda da kafin wannan zuwan kwamiti ɗin dogon rubutu ake. To irin wannan tuntuɓa na gwamnati daga wannan ofis zuwa can, daga can, yakan ɗau lokaci. Wani sa'in ma har yaran sa gama makaranta ma abin ba a yi ba. To ɗaya daga cikin ribar
To lokaci za mu iya cewa ya cin mana. Muna godiya, Malam Tijjani Ahmad Haladu Baraya. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Hassan Abdu Mai Blouse nake cewa ku tara a mako mai zuwa domin mu ɗora daga inda muka tsaya.